Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adan zumunci, kashi na 31. Da daddare ina zaune a cinyarsa sai ce mini, "Little, ba ki da nauyi. Shafal, ban ji kin danne ni ba." Na zabura na kalle shi, gabana ya faɗi sosai. Da rawan murya na ce, "Sai yau ka fahimci haka? Wa ka ɗora a cinyar da yanzu baka ji yadda kake so ba?" Ya daburce, ya ce, "Wallahi babu kowa ya bi." Faɗin yabi da ruɗin da ya shiga, sai ya sa na kasa gasgata shi, amma kuma na danne na haɗiye saboda babu kyau zargi. Doya da na so na bar magana, amma zuciyata sai wasu wasi take. Na kasa samun nutsuwa. Hakan ya fara shafar walwalata. Ban sauya masa ba, ba kuma na bijire masa, amma kuma babu shiririta da nake masa a baya. Ranar na ce masa ina son na je gida na yini. Da rawar baki ya ce, "To, yaushe za ki je?" Dan ya takura da rashin walwalata. Na ce, "Duk ranar da ka ce." Ya ce, "To gobe sai in kai ki." Haka kuwa da kansa ya kai ni. Muka fara isa ƙofar dada muka gaisa. Tana ta barkwancinta da karatunta. Ban wani jima ba na tashi na nufi ƙofar mu. Ya shigo suka gaisa, ya ce mini zai tafi, da yaushe zai zo ya ɗauke ni. Na ce ko yaushe ma. A ƙoƙarinsa na sanya kyautata min, sai ce, "To idan an idar da sallar isha zan zo." Na ce, "Allah ya kai mu." Ya tafi, na yi ni cikin iyayena cikin nutsuwa da walwala. Da yamma Liz Gogo da Ina za su je duba 'yar ƙanwar mama wadda ta haihu kusa da unguwarmu. Da haka baban Murna ce, "Asiya, sai ku je tare, ki raka su, idan kin dawo sai ki je gidanki." Na amsa da cewa to babanmu. Domin idan Gogo ta fita, ba jin daɗin zaman zan yi a ɗakin ni kaɗai ba, tunda Ikilima ta tafi Islamiyya. Shi kuma baba fita zai yi, mama kuwa babu wata mu'amala mai yawa a tsakaninmu. Da haka muka tafi tare, da muka dawo na yi lungun da zai sada ni da gidana, su kuwa suka miƙe suka koma nasu gidan. Haka kawai nake jin nauyin jiki na saukar min. Wani irin ɓacin rai ya ziyarce ni da na karyo kwana na fara hangen gidanmu. Haka nake tafa ina jin fargaba, ina kuma ayyana abubuwa marasa daɗi a zuciyata. Nan da nan na fara ta'awizi ina kore shaiɗanin da yake son yin wasan kura da zuciyata. Har cikin zuciyata ina son Tijjani, ina son na rayu da shi. Domin a zaman da muka yi na shekara ɗaya da kusa rabi, na tabbatar yana da kyawawan ɗabi'u. Na farko shi mutum ne mai mutunta sallah farilla, sannan mai yawan tsayuwar dare ne, na shaida hakan. Domin duk lokacin da zai shafe yana tiritiri da ni da daddare, da zarar ƙarfe 3 ta yi zai tashi ya wanka, ya ta yin munajati da Ubangijinsa. Wani lokacin ya matsa mini in tashi, wani zubin kuma ya ƙyale ni ne bacci na. So tari kuma idan ban tashi ba, da asuba idan ya tashi ni sai ya ce, "Tashi ki sallah farilla akan lokaci. Na raba dare ina roƙa miki alherin duniya da lahira, my little." Bayan haka na karance shi, yana da matuƙar son ya kiyaye ƙa'idoji da shari'a ta ɗora masa, musamman na riƙe gida da kuma kula da tarbiyyata. Sannan ba shi da mugunta ko kaɗan, har yau ɗin nan Tijjani bai taɓa saka mini ido akan kuɗina ba. Asali ma kullum cikin ƙara kawai kansa yake da abin hannuna. Sannan ya iya soyayya da ta taurin zuciyar mace sai ya ragargaza ta. Ga kuma girmama iyaye. Yana mutunta manya ƙwarai da gaske. Wannan ɗabi'un da ya siffanta da su, ya sanya nake haƙuri da in ya kuskure mini. Hakan ne kuma dalilin da ya sa na ƙi yarda na ƙarfafa a kaina zargin ko ya koma baƙar ta'adarsa ta baya. Na shiga zauren na ga ƙofar tama a rufe ruf. Na fara tunanin ai ban fito da mukulli ba, dan da mun yi shi zai zo ya ɗauke ni. Na zaro waya da nufin na kira shi ya zo ya buɗe min, sannan na wuce ƙofar maman Safiyanu in jira shi. Sai na jingina da ƙyauren ƙofar, ga mamaki na sai na ga ta buɗu. Na tura a hankali, na ga sakata a ture, tabbacin an saka ta bata saku ba ne. Na shiga a hankali, amma sai na ci birki na tsaya cikin tsananin ta'ajabi da matsanancin mamaki mai yawa. Jikina ya ɗauki ɓari, zuciyata ta yi nauyi ainin, amma idona ya bushe ƙamas. Na saka hannuna na matsatsake idanuwana da tunanin ko gizo yake min, tare da fatan a ce sake-saken zuciyata ne da wasu wasi irin na shaiɗan. Amma ina, zahiri nake ganin su. Tijjani ne zaune akan baranda, yayin da Rafi'a take kan cinyoyinsa da manyan mazaunanta. Ta kwanta lufa a ƙirjinsa, shi kuma idonsa na kan ƙirjinta yana kallon su. A zahiri iya abin da na gani kenan, amma sai zuciyata ta shiga wasu min cewar yanzu ne suka sanya tufafinsu. Nake ɗima ainan, amma na kasa yin ƙwaƙwaran motsi. Na tsaya cak ina kallon sa kamar mutum mutumi. Ƙara faɗuwar wayata ne ya ankara da shi, ya ɗago da fuskarsa.
Ai yana gani na yi wani irin zabura ya wance kalar da ita. Ta hantsalo ta faɗo kan gwiwoyinta. A matuƙar ruɗe ya ƙaraso gare ni. Ya ma rasa me zai ce. Sai kawai ya zube a gabana gwiwa bibbiyu ya riƙo hannuna. Na kalle shi na ce, Tijjani, gizo ido na yake yi? Ko kuma mafarki nake? Hakiɗima ya ce, zan so a ce mafarki ne kike yi, Asiya. Daidai lokacin Rafi'a ta zo ta shige mu sum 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 kamar ƙwai ya fashe mata a ciki. Na dinga jin tuƙuƙin baƙin ciki da tashin hankali, amma kuma idona a soye. Doye da nake son hawaye ya zubo mana abu ya ci tura. Na sunkuya na ɗauki wayata na ƙwace hannuna na ɗaki ina jin jiri yana katantanwa da ni. Kai tsaye na hau cire rigar jikina, domin zafin da nake ji a zuciyata har jikina yake kutsowa. Zafa sai yanko min take. Na cire komai na ɗaura zani, na zauna amma ban daina jin zafin jiki ba. Na fita har lokacin yana durƙushe a inda na bashi. Na ɗauki bokiti na nufi rijiya, da azama ya tare ni na faɗin ba na hana ki shan ruwa da kanki ba. Ban ce komai ba na matsa gefe ya janyo min ruwa. Ya kinkima ya kai min banɗaki. Na shiga na yi wanka, amma da na fito ina goge jikina da tawul, zufa ce ke sake tsatsafo min. Na ɗauki rigar bacci mara nauyi na saka, bayan na saka gajeren wando ta ciki, na ɗaure kaina da ɗan kwali mai taushi. Kicin na faɗa na hau girki, ina yi ina hailala, gaba ɗaya jina nake kamar ba ni ba. Na yi matuƙar kaɗuwa da abin da na gani a cikin gidan aure na. Ban san falalar kuka ba sai yau, domin gaba ɗaya hawaye ya ƙi zuwa. Shi kuma ya takure a gefe kamar a ce ket ya zura a guje. Cikin lokaci ƙalilan nadama mai tsananin gaske ta bayyana a dukkanin jikinsa. Ya kasa sukuni, da alamun kunya ce ta hana shi sukuni. Dan da ni dai ban buɗe baki na ce masa komai ba. Na gama komai na kai falo kamar yadda na saba, shi kuma ya zama mutum mutumi. Na fito na ce ga abincinka, ko sai ka dawo daga masallaci. Ya zuba mani ido ya rasa abin faɗa. Can kuma ya tashi ce da sauran lokaci ai. Na zuba mana kamar yadda na saba, amma gaba ɗaya mun kasa ci, sai faman juya shi muke. Gari ni na ci loma biyu, na ji na ƙoshi, duk ya cushe min. Sai kawai na ajiye. Shi ko ya ma kasa kaiwa bakinsa. Ya gaji ya kalle na ce, Asiya, don Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Ba ja in ja na ce to. Daga haka kuma ban sake ce masa komai ba. Ya yi maganganu na ban haƙuri da nuna nadama masu yawa, amma ban ko kalle shi ba. Aka kira sallah, ban yarda na buɗe baki mai magana kamar yadda yake fata ba. Ya yi alaula ya tafi masallaci. Har muka kwanta ban buɗe baki na ce ƙala ba, duk jaye-jayen magana sa kuwa. Da muka kwanta ya fara laluba ta ban hana shi ba, amma ko ƙwaƙƙwaran motsi ban yi ba. Ya yi duk abin da zan yi don na motsa ko na maida masa martani, amma kamar an shuka dusa. Ya gaji ya koma ya kwanta yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya riƙo ni da rawar murya ce, Asiya ki yi wa Allah, ki buɗe baki mu yi magana. Yana rufe baki na ce to. Asiya ki yi haƙuri, ki yafe min. Dan Allah dan Annabi ki yafe min. Na yi shiru, ya sake cewa ban san me ya same ni ba Asiya. Dan Allah ki min uzuri ki yi haƙuri ki yafe mini. Nan ma na ce to. Ya yi iya ban haƙuri amma ban yarda na ce komai ba. Da gari ya waye da wuri ya dawo daga masallaci, ya hau hidimar gyara gida. Ya yi abin karyawa, har ɗaki ya kamun, amma ina ci sau ɗaya ban sake kaiwa bakina ba. Na ce mishi na ƙoshi. Ya yi shiru ya rasa yadda zai. Bai fita ko ina ba. Yini aka yi ana zuwa lalle amma ban iya yi wa ko mutum ɗaya ba. Sai haƙuri nake ba su tare da uzurin cewa ba ni da lafiya ne. Hakan da ya gani ya sake ruɓanya tashin hankalinsa, domin ya san yadda nake matuƙar son sana'ata. Ba na son abin da zai hana ni yin lalle ko kitso. Amma da bakina nake sallamar mutane, ya san al'amarin da yake zuciyata ba ƙanƙani ba ne. Kwanaki 3 muna cikin wannan hali, daga ni har shi mun yi matuƙar rama, don da ba ma iya cin abinci ga rashin nutsuwar zuciya. Ya yi juyin duniya mu yi magana naƙi, domin har yau ban yarda na masa ƙorafi ba. Komai kuma zai ce sai dai in ce masa to. Kullum safiya zan gaishe shi, zan kuma amsa sallamarsa idan ya shigo. Daga haka kuma ba zan sake yarda na ce komai ba. Rashin yin lallen zuwa lokacin ya fara taɓa mu, tunda shi ma baya iya fita. Ko ya fita ma baya nisan kiwo zai dawo. Ranar da aka yi kwanaki 5 da faruwar al'amarin, Tijjani ya zauna ya bani haƙuri kamar yawun bakinsa zai kafe. Har da ƙwallasa, amma ban ce komai ba. Sai ma murmushi mai ciwo da ne na ce masa to me kai ne Tijjani? Duk da ƙarancin shekaruna, amma na fahimci shirin da na yi masa ba ƙaramin dafa shi yake yi ba. Babu abin da yake so irin na yadda mu yi magana, ko da rashin kunya ne in masa.
Amma ban yi hakan ba. Ni a karan kaina so nake ne kuka, na caccaɓa masa maganganun da za su gasa masa zuciya, kamar yadda ya dalilin da tawa zuciya take gasuwa, amma na kasa. Tsawon sati guda muna cikin wannan matsanancin hali. Daga ni shi mun zama wasu iri. Gidanmu ya koma kamar na zaman makokin mutuwar uwa mahaifiya. Sannan na ƙi yin ƙunshi har lokacin. Al'amarin da ya sake damalmala mana komai. Tijjani kam kawai ƙarfin halin da aka san maza da shi ne. Amma kana kallon sa ka san yana ɗanɗanar kuɗarsa da shiruna. Yadda bana cin abinci haka shi ma baya ci. Gara ma ni da daddare nakan iya bacci. Amma shi duk juyin da zan yi, zan gan shi akan sallaya ko yana zaune ko kuma yana sallah. Da asuba ya dawo tara har na koma na kwanta. Ya zauna a bakin gadon. Hassan ya ce, "Asiya, wai haka za mu rayu ne? Ba zan iya wannan rayuwar ba. Ki wa Allah da ma'aiki ki buɗe baki ki faɗi duk abin da kike so. Na roƙe ki ba dan ni ba. Da Allah nake haɗa ki." Ko motsi ban yi ba. Ya tsananta da magiya. Sai kawai na ji cak ya ɗauke ni yana nufin ɗora ni akan cinyoyinsa. A ya gaba ɗaya wani irin ƙarfi mai tattare da matsanancin fushi ya taso min. Da dukkanin zuciyata na fusge na ingiza shi ya faɗi ƙasa wanwas. Da danga huci mai zafi, amma na kasa buɗe baki ne magana. Ƙirjina sai har ba yake da tsananin gaske. Ya miƙe ya kafe da ido. Cikin kaɗuwa da tashin hankali ya ce, "Don Allah ki buɗe baki ki magana, Asiya. Faɗi me za ki ce? Idan kuma an zauna ki min duka ne zai fi mini akan irin halin da nake ganin ki. Ki yafe wa mijinki, ki yafe wa masoyinki, ki yafe min. Ƙaddara ce ta hau kaina, Asiya." Na juya na kwanta ba tare da na ce ufan ba, kukan kuma bai zo ba. Ya kasa haƙuri ya sake biyo ni inda nake kwance ya hau lalubata. Ban hana shi ba, ban kuma yi yunƙurin tankwaɓar da shi ba. Ya yi abin da zai yi, yana gama ni lalabi zanina na ɗaura na fice. Wanka ne sannan na dawo na kwanta. Shi kuma yana kwance sai faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake da ƙarfi. Yau duk jarumtarsa kasa yin ayyukan gidan yayi. Da haka na yi abuna, na yi abin karyawa, har na gama yana kwance. Na ɗaga labule na ce, "Ka zo mu karya." Yana daga kwance ya ce, "Ko na zo ɗin ma ai ba ci muke yi ba. Ki yafici abin da za ki iya yafita ki rufe." Wasa-wasa yana kwance har azahar. Ko wanka bai fito ya yi ba. Abin da ban taɓa ganin ya yi ba, zama da janaba. Komai dare baya kwanciya sai ya yi wanka, ko da kuwa zai yi saka rauni. Amma yau safiyar Allah kuma ba bacci ba, amma yana na ɗaya kasa tashi, bare ko ruwan shayi ya kurɓa. Na sani fushina ne ya fara ƙure malejin jarumtarsa. Ina zaune ina tunanin al'amuran rayuwa sai na ga fitowarsa. Daure yake da tawul, da kira yake ɗaga ƙafafunsa. Rauni gaba ɗaya ya gama bayyana a jikinsa. Da ya tashi dawa daga masallaci, sai gashi da malam liman da malam mai tafsiri. Ganin da ta kuma manyan malamai na shiga marabtarsa da girmamawa. Shi da kansa ya masa jagoranci zuwa falonmu. Na zuba ruwa a ƙaramin tire na ajiye a gabansu. Na gaida su cikin ladabi, suka amsa suna saka min albarka. Na yunƙura zan tashi na ba su waje, don a tunanina wajen Tijjanin suka zo. Sai kawai na ji sun ce, "Ina za ki je kuma? Ai zuwan naki ne." Gabana ya yanke ya faɗi. To me ya kawo su wajena ni kuwa? Malam liman ya gyaran murya, ya yi addu'a buɗe taro, ya nemi tsari daga sharrin shaiɗan da rundunarsa, sannan ya roƙi Ubangiji ya sanya albarka a abin da za mu tattauna. Aka amsa da amin. Ya zarce da cewa, "Asiya, mijinki ne ya same mu ya kawo ƙarar kansa da kansa gabanmu. Da bakinsa ya ce ya miki laifi da ya amsa sunan laifi. Amma yana roƙonmu da mu zo mu baki haƙuri a madadinsa." Na yi ƙasa da kaina ban ce komai ba, domin ba ƙaramin nauyi na ji ya kama ni ba. A kan me zai ɗauko mana manyan mutane irin haka? Malam Liman ya zarce da cewa falala haƙuri yawa ne da shi, Asiya. Mijinki ya yi nadama, irin wacce ake son mumini ya yi. A wannan zamanin idan mutum ya kuskure ya yarda ya yi, har ya buɗe baki ya ba da haƙuri, ba ƙaramin mutumin kirki ba ne. Abin da ya sa na yarda na zo kenan, da bakinsa ya ce ya miki ƙaton laifi, sannan na ga rauni mai yawa a tare da shi, wanda idan ba a bashi ɗauki ba, zai iya kwantar da shi. Ki gode wa Allah da ya baki miji mai kiyaye sallah. Sama da shekara da zuwansa unguwar nan, ban taɓa fashin ganinsa a sahun gaba na sallar isha da asuba ba. Annabin rahama ya ce waɗannan sallolin munafukai ba sa kiyaye su. Ki yi haƙuri da inda ya gaza, amma mutumin kirki ne. Na shaida haka. Sai lokacin kuka mai tsananin gaske ya ƙwace min. Irin kukan da yake kiɗima duk mai sauraron sa. Kuka mai dafa zuciya mai sawa a shiɗe. Kowa ya shiru, illa Tijjani da yake faɗin alhamdulillah, alhamdulillah.
Cikin wani irin yanayi, domin ya sani rashin kukan da ban sami yi ba da rashin fasar da maganganu, shi ya sanya na taurari nake dafa shi ta hanyar zuru. Malam mai tafsiri da ya fi kusa da ni kuma ya fi tsufa, domin ya tsufa ainin, na tabbatar ya haifi kamar babanmu. Ya ɗora hannunsa a kaina yana shafa mini. Cikin murya ta girma ya ce, "Yi haƙuri jikata, ƙara haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin. Ki daina irin wannan kukan, zai janyo miki ciwo. Yi salati ki samu nutsuwa." Tsawon lokaci yana shafa kaina tare da maganganu masu taushi har na samu nutsuwa. Hannunsa na kaina ce, "Shin Asiya ta huce, ta haƙura, ta yafe wa mijinta?" Da rawan murya na ce, "Akan me zai ɗauko mini ku? Ni bai min komai ba, kuma ni ma ban ce masa ya yi min wani abu ba." Da azama kuma cikin rawan murya ce, "Na yi miki Asiya, ni na san ban kyauta ba, amma ki dubi Allah ki yi haƙuri. Ki bani dama mu tattauna, mu rufe maganar nan ta wuce." Na kalle shi hawa yana zuba, na ce, "Tun da ka kafe ka yi min laifi, faɗi laifin da bakinka, faɗa masa su ji." Ya yi ƙasa da kansa ya kasa cewa komai. Na juya da fuskata na ce, "Kun gani ba? Ai bai min laifi ba. In ma ya yi, Allah yawa. Na tabbatar kuma ya nemi gafararsa tunda kwana yake yana ibada. Ni kuma bai mini komai ba." Malam Liman ya ce, "Gashi dai da bakin ki ke shaidar yana kwana sallah. Anya bai cancanci ki yafe masa ba? Kin san darajar wanda yake munajati da Allah fil laili kuwa?" Kamar na ce amma ibadar tasa bata hana shi ya yi barna ba. Bata hana shi ya tozarta ni ta hanyar yin buƙatar adam mu'amalanta macen da bai aura ba a gidan aurensa. Amma na kasa buɗe baki na faɗa masa haka. Ban san da gaske ina son Tijjani ba sai yanzu. Domin bayan matsanancin kishinsa da yake ci na, sai na ji ba zan iya tona masa asiri ba. Ba zan iya faɗa wani mahaluki abin da na ga ya aikata ba. Malam Liman ya sake cewa, "Ki yi haƙuri kin ji Asiya. Ki yi koyi da mai sunanki na Asiya. Annabi ya faɗa mana falalarta. Abin da kuma ya janyo mata babban rabo a wajen Ubangiji, imaninta da haƙurinta akan mijinta ne. Ki yi haƙuri, da sannu Ubangiji zai daidaita muku al'amuranku." Jikina ya mutu taɓis, na ce to. Sai ka dinga saka min albarka da godiya. Malam Liman ya miƙe ce, "Tunda ta amsa ta huce ai shi kenan. Kai kuma ka kiyaye, kada ka sake aikata laifin." Da sauri Tijjani ce, "Insha Allah, na gode, amma wallahi ba ta haƙura ba. Kuna tafiya za ta ci gaba da fushinta. Ni ma ta ce mini to ya fi a ƙirga." Ja haka malam mai tafsiri ya sake ɗora hannunsa a kaina. Ya ce, "Asiya, na yafe mijinki a madadinki. Na rufe wannan magana har abada. Shin za ki min wannan lamunin? Za ki min wannan mutuntawar?" Yam jikina ya amsa. Wani irin abu ya tsarga mana a zuciya, wadda ta ranar da abin ya faru ya tokare ni. A sanye na ce, "Shikenan malam, na yadda, na kuma yafe masa." Bulkacuwa na jin haka da ƙarfi ya ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka, Allah ka taimake ni, Allah ka tsare ni." Ya matso yana faɗin, "Na gode Asiya." Na galla masa rara, na ce, "Wallahi ba dan malam ne ya yafe maka ba a madadina. Da har ka tsufa ka masa ba za ka sake ganin walwala a fuskata ba bare dariyata. Ba kuma zan sake aminta da kai ba. Amma yanzu ka ci darajar masu daraja." Ya matsa kusa da malam ɗin ya ce, "Na gode sosai malam. A kuma taya ni da addu'a Allah ya sa ƙarshen lamarin kenan. Na gode muku, Allah ya sa ku gama lafiya." Sai ka tafi suna mana godiyar yadda da ni sun isa da ni. Sai addu'a mu samu haihuwa mai albarka suke mana. Shi kuwa jan kunne da tunasar da shi girman haƙina da ke kansa suka yi. Suna ta jaddada masa inda ya musguna mana da gangan ba zai ga haske a al'amuransa ba. Ya jima bai dawo ba, da alamun dai har gidajensu ya musu rakiya. Ya dayatar da ni a falo, na amsa sallamarsa na ɗauke kaina. Ya shigo da ɗan kuzarinsa, ya kalle ni ce, "Little, me kike son ci in dafa miki?" Ba walwala a fuskata na ce, "Babu." Ya matso ya durƙushe kamar mai neman gafara. Ya ce, "Kin amsa kin yafe min, kin amsa kin rufe wannan magana. Me zai sa kuma ki basa da ni? Na roƙe ki dan daraja Annabi ki yafe min. Dan Allah, shirinki bala'i ne. Ki faɗa min komai na zuciyarki, zan haɗiye. Na sani ban kyauta ba, amma ni ma ban san me ya same ni ba." Da kuka na ce, "Tun yaushe kuke yin haka?" Da rawan murya ce, "Ranar ne kawai. Wallahi shine na farko kuma na ƙarshe Asiya." Na ce, "Ban yadda ba. Ina ce dama kafin ranar ka ce wai ban danne ka yadda kake so ba." Ya dabirce, ya ce, "Billahi lazi kawai na faɗa ne, amma ba dan ina ɗora wasu ba ne. Ki yadda da ni, ki bani wata damar. Kada ki yanke aminci da yadda a tsakaninmu dan Allah." Ya faɗi hankalinsa a tashe matuƙa. Ya riƙo hannuna ya ce, "Ki je tausayi na Little. Zuciyata za ta iya buga idan kika ci gaba da share ni. Na yi tuba a wajen Ubangiji. Ke ma ga ni durƙushe a gabanki, ki yafe min."
Na kafe shi da ido, hawa yana zuba. Shi ma ya zuba mana nasa da suka kaɗa suka yi jawur. Da kuka na ce, "Kana tunanin zan samu nutsuwa idan kuna rayuwa da Rafi'a a gida ɗaya? Kana ganin zan iya mancewa idan ina ganin giftawarta?" Ya yi shiru. Na ce, "Ko ina son manta ba zai yiwu ba, don haka zan faɗa maka gaskiyar magana. Sai dai ka zaɓi ɗaya a cikin ni da ita." Yana rufe baki ya ce, "Wani irin zaɓi ne wannan wanda babu azanci a cikinsa? Ta yaya za ki ce in zaɓa a cikinku? Ai ke ce tawa, ke nake so, ke nake burin in rayu da ke, ke kike burge ni." Da rawar murya na ce, "Ita kuma tana baka sha'awa, kana son ka ji manyan mazaunanta a ƙasanka, kana son kama manyan no." Ya maza ya rufe min baki, jikinsa na bari irin na zulumi, ya ce, "Na zaɓe ki, ke nake so Asiya. Ubangiji ne shaida ba na son wata mace kamar yadda nake son ki. Na kuma yi imanin ba zan so wata sama da ke ba bayan ki." Na goge hawayen idona na ce, "Muhimmi a gurina ka zama kamamme. Idan har son da kake yi min bai yi tasirin da zai kange ka daga taɓa haramun ba, ai banzan wannan son Tijjani." Da rawar murya ya ce, "Allah ka mayar da ni kamamme, Allah ka yafe min, Allah na tuba." Tausayinsa ya kama ni yadda yake ɗaga hannuwansa yana roƙo da dukkanin zuciyarsa. Na nisa na ce, "Mu fuskanci gaskiya. Idan da gaske ina son ka, to akwai buƙatar na baka gudunmuwar da zaka tsira daga faɗawa halaka. Na yarda na kuma gamsu kana so na. Ni ma kuma idan gaskiya zan faɗa ina son ka. Amma na san ban zo maka a yadda kake fatan matarka ta zo maka ba. Na yi amana jikina ba na manyan mata ba ne. Nan da shekaru 10 ba zan yi girman Rafi'a ba. Da haka ka aure ta kawai." Eh? Asiya Toro kika ce me? Da gaske ko da wasa? Anya! Abokan hira. Ta ja nan fa. Me zai ce? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.